Malamai suna faɗa iri uku ne. Akwai wanda muttafaqun ala najasati, akwai wanda kuma muttafaqun ala taharati, akwai wanda kuma mukhtalafun fi najasatihi wa taharati. Muttafaqun ala najasati shine ruwan da yake najasa ta faɗa ruwan ta jirkita ɗaya daga cikin sifofin ruwa guda uku, ko ta canja launinsa, ko ta canja ra'iharsa, ko ta canja ɗanɗanansa. To wannan muttafaqun, ba malamin da ya saba, wannan ruwan najasa ne, ba za a yi amfani da shi ba. Wanda kuma an yi ittifaki za a iya amfani da shi, ruwa ne mai yawa, najasa kaɗan ta shiga cikin sa, ba ta canja komai ba dama, wannan ruwan shi kuma an yi ittifaki yana nan a cikin tsarkinsa. To ruwan da aka yi saɓani shine wanda wani malam yake magana kai, shine ruwa kaɗan, najasa kaɗan ta shiga cikin sa, ba ta jirkita komai ba shi ba, to shi wannan an yi saɓani. Mu a mashhurin mazhabin Imam Malik ruwan nan najasa ne, ba za a yi amfani da shi ba. Amma a cikin mazhabin ma akwai wanda suka tafi tun da dai bata gayyara launinsa ba ko ɗanɗanansa ko ra'iharsa, to za a iya amfani da shi. To wanda ya yi alola da ruwan da aka yi saɓani a najasarsa, ya yi alola da shi, to shi ma wannan sallar da zai in ya samu wani ruwan, sai ga ruwan kuma tsatsaka wanda shi za ba wani abu da ya same shi, to zai yi alola da wannan ruwan ya sake wannan sallar fil wakati in lokacin ta bai fita ba. In lokacin ta ko ya riga ya fita, shikenan ta tafi, wannan ta riga ta tafi. Wanda kuma ya alola, amma wanda ya alola da ruwan da launinsa ko ɗanɗanansa ko riyinsa ya canja, wannan ya mai da sallarsa har abada da alolarsa. Alola ma ba ta yi ba, kuma sallar da ki da wannan alolar, duk wannan sallar ba ta yi ba. Babin yana da tsawo, na so mu yi nisa a ciki mu kai ko da har ƙarshe, to da yake abin da hankali, amma kuma ga lokaci ya tafi, kuma ga abubuwa da muke muna so mu yi, an ci rabin lokacin da muke. Allah ya taimake mu akan wayannan abubuwa, Allah ya fahimtar da mu addinin mu, ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ganin za mu ɗan tsaya a wannan karatun fiqh, kamar yadda na faɗa da maza a ɗan ko abin da aka yi bayani aka maimaita shi saboda mahimmancin irin abubuwa na sallah wanda yake ya kamata lallai a kula da abubuwan sallah, da abubuwan da za su gyara sallah, da abubuwan da suke bata sallah. Saboda sallah, kamar yadda na faɗa a farko, ita ce imaduddin, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya bata ko ya rusa ta ya rusa addini. Lallai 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 a tsaya a gyara sallah, mutum ya gyara sallah kuma ya gyara wa wanda duk yana ce a kansa sallah, domin Allah ce ya yi ku anfusukum wa ahlikum naran, ku kiyaye kanku, ku kiyaye iyalinku ta sallah. Ita ce wanda yake sallar iyalin mutum shi kansa za a tafi mutum akan wannan. Kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Allah ya taimake mu. Manzo.